Billahi samiul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umman nabi baki ɗaya. Ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka yan uwa, tun da aka shiga watan azumin Ramadana ba a je mu ba, kasancewan hidindimu ya ɗan sha kanmu. Shi ne yau a 9 ga watan Ramadana muka ce ga wani suruka nan na hatimai da muke fitarwa wanda suke da matuƙar tasiri kuma mujarrabai, na ce bari in kawo su. Zan kawo guda huɗu wanda suna da ban al'ajabi, kusan ɗayu ne na kowanne da zan faɗa daga ciki adadinsa ne a cikin na rubuta an sha. To kama an sha adadin wato shi kan shi suran ne. Kafin nan uwa, in yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai tarin albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. A mana liking, a yi sharing wa 'yan uwa almajirai. A 'yan uwa, sirri na farko da za mu kawo, za mu fara da sirrin Ƙur'ani mai girma. A wannan hatimi da ake kallonsa, hatimi ne na Alƙur'ani mai girma, adadin biliyan 10 na Ƙur'ani aka narka aka zuba a wannan hatimi. To yana magunguna gaskiya da dama, yana da fa'idoji da yawa. Kaɗan daga cikin wanda aka jarraba shi ne ana rubuta hatimin ƙafa ɗaya, a sha da niyyan kowace irin buƙata, sai a sa sunan buƙatan a tsakiyar hatimi, to tana biya bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma ana rubutawa a yi laya a rataya da niyyar dafa'i da jalabi, to lalle shi ma yana yi. Mutum zai sa sunansa a tsakiyar hatimin kenan. Lalle yana yi sosai. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Za mu je sirri na biyu. 'Yan uwa, sirri na biyu a gurguje, sirri ne na wato salatun nari. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadu allazi tanhalu bihi uqadu wa tunfariju bihi kurubu wa tuqda bihi hawaiji wa tunalu bihi raga'ibu wa husnul kawatim. Gashi nan dai har zuwa ƙarshe a gefen hatimin. To wannan hatimi ne na salatin nari, adadin wato a biliyan, adadin biliyan 444 da miliyan 444 da dubu 444 da 444. Kuma yanda ake amfani da shi hatimin, ana wato rubuta hatimin a kullum ƙafa ɗaya a sha da niyyar samun manyan kuɗaɗe ko manyan alkhairai. Lalle shi ma yana yin, mujarrabi ne. Sai wanda ya jarraba. Sirruka ne masu matuƙar sauƙi wajen aikatawa. Domin wato fatan addu'an kirki daga bakunkunan mutanen kirki. Za mu je sirri na uku. 'Yan uwa, sirri na uku sirri ne na wannan aya na cikin Suratul Yasin. Salamun ƙaulan min rabbir rahim. A adadin biliyan 818 da miliyan 818 da dubu 818 da 818. Ana rubutawa a yi laya a rataya domin samun aminci daga abin da ake jin tsoro. Sannan ana rubutawa ƙafa ɗaya a sha idan za a tafi neman kuɗi ko tafiya wani gari. Sannan ana yin laya a ajiye a gida ko a shago ko a gona ko a inda ake so ya samu aminci daga abin da ake jin tsoro. To lalle shi ma yana yi, don duk wannan sirruka da na ambata an jarraba su. Sai kuma sirri na huɗu, wanda sirri ne wato.
Na kalimatu shahada, ko in ce hatimi ne na kalimatu shahada, a la ilaha illallahu kenan. Hatimin ana wato hatimin la ilaha illallahu ne adadin biliyan 165 da miliyan 165 da dubu 165 da 165. To ana rubuta wato hatimin ƙafa uku a sha domin samun nasara da ci gaba a rayuwa. Kuma ana yin laya a rataya a gida domin saukar albarka a wajen. Kuma ana rubutawa a kan zoben azurfa ranar Litinin ko sa'ar kamar, a sa a zoben, a sa wato a sa zoben a yatsa, a yatsan dama kenan. Yana kawo farin jini da kwarjini da hawa kan abokan gaba. Waɗannan suruka da muka gabatar suruka ne mujarrabai insha Allahu, kala huɗu na hatiman aya da wato kalimatu shahada da salatin fiyayyen halitta, salatin nari. Lallai yan uwa kada a yi wasa da su, a jarraba a gani. To a nan za mu dakata yan uwa, kada a manta da kayayyaki da muke saidawa, musamman sabulu na jalfu wanda ya shahara wajen warware asiri da shirin mayu da iska da kambun baka da tsafi da duk wani nau'i na asiri. Wannan sabulu a gagara badau ne don yana yi sosai, kuma raddi ne mai ƙarfi akan maƙiya, wanda in kana amfani da sabulu to wallahi in har ka san maƙiyanka da suke ma jefe-jefe ko suka jefe ka ko suka saka a gaba, to in har kana lura da su to za ga abin da zai same su. Wannan mujarrabi ne. Sannan kada manta da zobuna ingantattu da muke haɗawa, dafa'i da jalabi da dai sauransu, da farin jini, kwarjini da samun cigaba harkoki. Sannan kada manta da magunguna da muke haɗawa, muke producing nashi, kama daga magungunan mata, magungunan cututtuka na yau da kullum da suka dami al'umma. Sannan muna sayar da turaruka ingantattu wanda suka shafi ayyukan almajirai, sayyahan turaruka, ko a ina mutum yake ya wato saya, lalle muna aika masa biiznillahi ta'ala ta hanyar mobil daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasashen kusa da Najeriya na Afirka zuwa da ƙasashen Larabawa. Wannan duk muna tura kayayyakin mu an saya. Sannan duk wanda yake da buƙata yana iya tuntuɓar mu a lambar mu da muke ɗaurawa akan bidiyoyi. In ya kira bai shiga ba sai ya ajiye mana saƙo a WhatsApp, masha Allah. Sannan wanda baya ganin hatiman da kyau a bidiyo, to yana iya ziyartar website namu na www.taskarasirai.com. Zai ga hatiman sai ya ɗauko su a wajen insha Allahu ta'ala. In ba zai iya rubutawa ba, in ya duba da screenshot na bidiyon, zai ga mun ajiye link ɗin website namu, sai ya danna kawai ya je zai ɗauko hatiman duka huɗu a wajen biiznillahi ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.